Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kai a wannan rana. Har kullum ni ne na saba yin fassarori game da mafarkai a wannan channel mai albarka. Idan kuna tunawa, ina mai muku gargaɗi da kulawa da ladubban kwanciya don kaucewa muggan mafarkai da yin watsi da lokacin da mafarki ba zai zama gaskiya ba. Da yin riƙo da lokacin da mafarki zai zama gaskiya, hakan zai taimaka ƙwarai da gaske don sanin yadda za a shawo wa al'amarin gani a cikin bacci, wato mafarki. Idan har kuka yi subscribing wannan channel, za ku samu ilmomi dangane da mafarkai da samun muhimman sirruka da addu'o'i don samun sauƙin yadda za a juya rayuwa a sauƙaƙe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ga fassarar mafarkin kogi wanda da dama sukan yi tambaya a kansa, wanda mutane da dama sukan yi mafarkin kogi, ruwa ko kuma teku, maza da mata sukan yi wannan tambayan game da mafarkin ruwa ko kogi da makamantansu. Hakan na ga ya dace na ɗauki wannan lokaci na yi taƙaitaccen bayani akan mafarkin ruwa ko kogi ko kuma teku, wanda da dama akan yi mafarkinsa. Mafarkin ruwa ko teku ko kogi duka abu guda ne, wanda ya ƙunshi dai mafarkin kogi ko teku. To akan fassara shi da yanayin mai mafarki ko kuma harkokin mai mafarki. Misali, idan mutum yana yin kasuwanci sai ya yi mafarki da teku ko kuma kogi, misali ya yi mafarki kogi ya cika makil da ruwa, wannan mafarki yana nuna ma ɗan kasuwa cewa zai samu ƙaddara mai tarin yawa, zai samu dukiya mai tarin yawa a cikin kasuwancinsa. Idan mai sarauta ko mai mulki ya yi mafarki da kogi ya cika da ruwa makil, wannan yana nuna mulkinsa ne da ƙarfin sarautan shi ko kuma jama'ansa. Idan kuma mutum ya kasance mai sana'a ne, ya yi mafarki da kogi ya cika da ruwa makil a gabansa, wannan yana nuna masa alkhairi da zai samu a cikin sana'arsa da buɗi da zai samu. Idan mutum ko saurayi ko budurwa ya yi mafarki da kogi, ya shiga cikin wannan kogi bai nutse ba, kuma ga shi yana cikin ruwan kogin, wannan yana nuna cewa zai samu wata soyayya ko kuma zai yi soyayya da wata in namiji ne, zai yi soyayya da wata a cikin wannan ‘yan kwanaki, sannan kuma soyayyan za ta kasance mai amfani. Haka kuma idan mace ta yi mafarkin ta shiga ruwa kogi ba ta nutse ba kuma tana nan a cikin ruwa, wannan yana nuna cewa ita ma za ta samu soyayyan wani a cikin wannan ‘yan kwanakin. Duk da cewa bayanai da dama sukan zo wanda yake nuni da cewa mafarkin ruwa ko kogi yana bayyanar da nau'i na iska, wanda idan mace mai ciki ta yi mafarki da kogi, cikin kan iya lalacewa, amma akan iya bambanta wannan ne ta yanayin yadda mai mafarkin ya kasance mafarkin. Kamar misalin yadda muka nuna cewa idan mace mai ciki takan yi mafarki da ruwa ko kogi, to yakan iya kasancewa iska ne gare ta, domin kuwa idan sabon ciki ne zai iya kasancewa cikin ya lalace ko kuma makamantansu. Mafarkin ruwa, wanda ya kasance ya yi mafarki da ruwa ko ya sha daga ruwa, ma'ana ruwa mai sanyi, zai samu ni'ima ne da kwanciyar hankali a rayuwarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya sha ruwa mai zafi, zai shiga cikin wani garari a cikin yanayi na rayuwa. Mafarkin kogi, idan mutum ya yi mafarki da kogi ya cika da ruwa, har yana lalata wasu abubuwa, to wannan zuwan wani masifa ne da bala'i, Ubangiji Allah ya tsare. Amma kuma idan mutum ya yi mafarki da ruwan kogi ya cika makil har ya tattaɓa wasu abubuwa amma ba lalata su ya yi ba, wannan yana nuna wa shi wannan mai mafarkin cewa zai samu wannan abun da ruwa ya taɓa ɗin, ma'ana idan yana neman wannan abun da ruwa ya taɓa ɗin, to zai samu wannan al'amarin. Haka kuma idan mutum ya yi mafarki kogi ya cika da ruwa, ya yi malale yana shigowa cikin gari ba tare da ɓarna ba, haƙiƙa mutanen wannan gari za su samu alkhairi daga wani mai mulki ko mai sarauta na wannan gari ko kuma wannan ƙasa ɗin. Ku yi subscribing channel namu, a koda yaushe za ku dinga samun bayanai dangane da wasu mafarkai wanda za su amfanar da rayuwarmu gabaki ɗaya, wanda yin hakan yana da kyau da matuƙar tasiri gaske idan kuka kasance kuka yi subscribing channel ɗinmu, don ta nan ne za a samu dukkanin wasu bidiyoyinmu idan aka ɗaura. Idan mutum ya yi mafarki da kogi yana tafiya a kan ruwa ko yana kwance a kan ruwa, zai yi mu'amala da wani mutum mai sarauta, amma mu'amalan zai kasance a cikin hatsari, ma'ana zai iya yin karo da mahassada da sauran wasu gwagwarmaya wanda za su iya dulmuyar da shi cikin wani hali wanda zai shiga hali tsaka mai wuya. Haka kuma idan mutum ya yi mafarki da kogi ya cika da ruwa amma ya yi nesa da wannan mai mafarki, ma'ana kana kwance sai ka yi mafarki kogi daga nesa can ya cika da ruwa amma ya yi nesa sosai, wannan yana nuna cewa akwai matsala game da shi mai mafarki, ma'ana zai shiga wasu ‘yan garari a rayuwarsa. Dukkan bayanin da na yi a kan wannan mafarki na kogi ko ruwa, kyawunsa shi ne ya kasance kogin yana kusa da kai, amma idan ya yi nesa da kai, to zai zamanto rigingimu ne da tashin hankali ga mai mafarkin. To kamar yadda muka yi bayani, a dukkan wannan mafarkai da muke bayani a kansu za su kasance ne masu inganci a yayin da mafarkin ya zo a lokutan da za a iya warwarewa, ma'ana mafarki kan iya zama gaskiya, wanda a ƙarshen wannan bidiyo idan kuka bi mu za ku saurari bayani a kan lokutan da za a iya yin mafarki ya zamanto mai fassara ko kuma ba zai kasance mai fassara ba. A wannan ƙarshen bidiyon za ku saurara, idan kun kasance tare da mu za ku samu bayani a kansa. Haka kuma idan mutum ya yi mafarki da kogi, ma'ana ya zo kogi yana shan ruwan wannan kogi, ko kuma ya yi mafarki ya shanye ruwan kogi, wannan mafarki nashi yana nuna cewa zai samu mulkin duniya gabaki ɗaya, ma'ana zai samu mulki mai ƙarfin gaske wanda zai mulki mutane gabaki ɗaya. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya tsallake ruwan kogi ko ya haye wani kogi, wannan mafarki yana nuna cewa mai mafarki zai fita daga cikin wani ƙunci na rayuwa, sa'annan kuma zai ribaci wani dukiya na wani maƙiyinsa, sannan kuma zai fi ƙarfin dukkan mai ƙulla masa sharri a cikin wannan lokuta. Idan kuma mutum ya yi mafarki da kogi, idan ya kasance ɗalibi ne mai neman ilimi, wannan mafarki yana nuna cewa wannan kogin da ya gani yana siffanta masa Malaminsa ne, ma'ana zai samu wannan ilimi da ya zo nema a wajen, ko kuma yake nema a wajen wani, ko malaminsa ko wani. To wannan yana bayyana masa samun wannan ilimi ɗin gwargwadon wannan yawan ruwa da ya gani a wannan kogi ɗin. Kamar yadda na ce, idan mai sarauta ne ya yi mafarki da kogi cike da ruwa, wannan yana nuna cewa sarautansa ne da yadda take bunƙasa a cikin al'umma. Idan kuma mutum ya yi mafarkin kogi ba tare da ruwa a ciki ba, wannan fitina ce da shiga garari na rayuwa. Ubangijin Allah ya tsare. Kamar yadda muka yi bayani a ƙarshen wannan bidiyo, za ku saurari bayanai dangane da mafarki gabaki ɗayansa. Sa'annan mukan yi bayani, ko da yake mun sha yin su a bidiyoyi a baya, yana da kyau mutum idan ya yi mafarki ya yi sadaka bayan ya yi addu'a, domin ita sadaka tana kariya daga dukkan wani sharri da fitintunu da za su taho wa mutum a cikin sha'anin al'amuran rayuwarsa. Mun gode, ku saurari wannan bayani a ƙarshen wannan bidiyo. Alhamdulillah, ladubban kwanciya shi ne hanyar farko wanda mutum zai bi don samun muhimmin bacci da mafarki mai inganci: yin addu'a kamun kwanciya, da kwanciya ɓangaren dama, da barin kifuwa, da karkaɗe shimfiɗa kan a kwanta bacci. Hakan na taimakawa sosai wajen kariya daga firgita da muggan mafarkai. Sa'annan lokacin da mafarki zai zama gaskiya sun haɗa da lokacin baccin rana, da tsakiyar dare, da kuma ƙarshen dare. Hakan kuma mafarki baya cika ingantuwa a lokacin sanyi mai tsanani, da lokacin ruwan sama, da lokacin sallar asubahi, ko kuma muktarin sallah. Na yi wannan ƙarin bayanin ne ba don komai ba, domin ‘yan uwa su ƙaru da lokacin da za su riƙe mafarki a mazaunin mafarki wanda za su nemi fassararsa ga malamai ko a ina a faɗin duniya baki ɗaya. Mun gode.